Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 31. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Abra tana zaune a falo, sanye take da doguwar riga mara nauyi sosai. Gashin ta duwa ci kurkuɗe, ta zuru-zuru. A hankali ta ji an murɗe handle ɗin ƙofar falon an shigo. Bata motsa ba domin ta san shi ne, ba kuma ta zaci dawowarsa ba. Idanu ta ji a jikinta alamar ana kallon ta, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, da sauri ta ɗaga kanta. Inna lillahi, wanda ta gani tsaye ya shammace ta, bata taɓa zato ko tunanin ganin sa a wannan lokacin ba. Jikinta na rawa ta miƙe tsaye tana bin sa da kallo, cikin wata murya ta ce, "Faris," sai kuma ta kwasa da gudu ta yi kansa. Da sauri Salman ya shiga girgiza mata kai alamar kada ta ƙaraso wajensa, domin ya san abin da zai faru idan ta zo ɗin. Ita ta haramta a gare sa kamar yadda ya haramta a gare ta. Da sauri ya yi baya ganin yadda ta yi kansa gadan-gadan, hawa yana bin fuskarta, ga wani irin kuka da take tamkar wacce aka yi wa mutuwa. Juyawa da sauri ba tare da ya shirya ba da nufin barin falon, ya ma fita daga cikin gidan baki ɗaya. Kyakkyawar rungumar da Abar ta yi masa ta baya ita ta yi sanadiyar ɗaukewar wutar kan Salman. Cak ya tsaya, zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske. Shi kansa ya san ya azabta da rashin yayar tasa. Amma ba shi da iko da ita a yanzu, mummunar ƙaddara ta yi musu shamaki da juna. Gaba ɗaya kasa motsawa saboda yadda Abar ta kankame sa ta baya, hannunta ɗaya a ƙirjinsa, ɗaya kuma ta riƙe ƙugunsa da shi. Wani irin kuka take wanda yake ratsa zuciyar Salman. Saurare ɗaya yi wa kukan ya san cewa ba wai iya na farin cikin ganinsa ba ne. Akwai abin da yake faruwa a ƙasa. Idanunsa da suka ja ya buɗe a hankali cikin nutsuwa, ya saka hannunsa tare da zame hannayenta da ke rungume da jikinsa da ƙyar. Juyawa ya fuskance ta, kanta a ƙasa yana kallon yadda take kuka kamar za ta haɗe zuciya. Don daga sama har ƙasa ya bi jikinta da kallo, babu abin da ya bashi tsoro sai ramar da ya ga ta yi, ba haka ya taɓa bar Angel ɗinsa ba. Inda take ya matsa tare da sanya hannayensa duk biyun ya tallafo haɓarta, fuskarta ta samu gurbi a cikin hannunsa. Kasa magana yayi, sai binta da idanu kawai da yake. Eyeballs to eyeballs suke kallon juna. Abar na shesheka ta ce, "Faris." Kasa amsa mata yana son tantance muryar da ta kira sa da ita. Hannunsa ya zame kaɗan yana mai da shi cikin aljihu, a nutse ya ɗaga kansa sama ya fara bin falon da kallo kamar daga sama ta ji ya ce, "Kin rame kamar ba Angel ta mai son girman nan ba." Kyaɓe fuska ta yi tare da matsawa kusa da shi. Ta shiga dukan ƙirjinsa tana sakin kuka tare da faɗin, "Why did you go and leave me? Kai ne wanda nake gani na ji daɗi. Kai ne walwalata, farin ciki na. Mene yasa zaka bar ni a lokacin da nake buƙatar ka? Why? Why, Faris?" Ta faɗa tana sakin raunataccen kuka. While tana ƙara dukan ƙirjinsa da dukkanin ƙarfinta. Jajayen idanunsa ya lumshe yana jin yadda take dukansa kamar wanda ya mata babban laifin nan. Bayan ita ce wacce ta bashi lasisi da damar tafiya ya barta, ita ta zaɓi waninsa, ta kasa fahimtar feelings ɗinsa a gare ta. Ta gagara gane cewar so da ƙaunar da yake mata ba iya na yan'uwantaka ba ne. So ne irin na masoya wanda zai kai matakin mata da miji. Jin kukanta yake har ƙasan zuciyarsa, zafin da zuciyarsa ke masa yanzu ya tabbatar ya fi wanda zuciyarsa take mata. Ji yake kamar ana ɗiga masa ruwan dalma a zuciyarsa, gani yadda take kukan har numfashinta ya fara sama, alamar za ta sume masa. Cikin rashin abin yi da mafita ya bi umarni da kuma ragamar zuciyarsa ya jawo ta jikinsa tare da ya mata masauki a ƙirjinsa, ya rufe ta rub da hannayensa kamar tana jira ta yi holding nasa back, sai kuka take tana kankame sa tare da faɗin, "Faris, stay with me, don't leave me again. I'm happy when you are near me. Idan za ka tafi, ka tafi da ni, kaji." Shiru Salman ya yi mata har lokacin yana riƙe da ita a jikinsa, zuciyarsa kamar za ta fito waje haka nan yake ji. "Faris," ta faɗa tana ɗaga kanta tare da kallon fuskarsa wacce ta yi ja sosai. "Kai magana mana, ɗan ƙanina." Ta ƙare maganar tana murmushi while hawaye yana zuba mata, ta rasa yadda za ta yi. She cannot believe it was Faris ne tsaye a gabanta. Hannunta ta miƙa ta ja dogon hancinsa tana faɗin, "Say something mana, yaushe ka zo? Wa ya faɗa maka gidana?" Zame ta yi daga jikinsa ya tsaya kamar an dasa sai ce, "Ban ji daɗin ganin ki ba haka, Abra." Kanta ta sunkuyar ƙasa, a karo na farko ta ji kamar ta faɗa wani halin da take ciki, musamman yanzu da take ganin Salma a gabanta. Amma idan ta tuna gargaɗin Adnan a gare ta, sai ta ji tsoro da fargaba ya kama ta. Kuma ta tuni ga sirrin aure tsakanin ma'aurata, sai ta ji duk jikinta ya sanyi. Shiru ta yi wa Salman ba tare da ta ce komai ba. "Look Angel, kasa juriya da ganin ki a cikin mafarkina da ne yasa na biyo jirgi na taho ba tare da sanin makarantar da nake ba. Kina so zuciyar Faris ɗinki ta buga ne?" Girgiza masa kai dai, muryar tana rawa ta ce, "Ka zauna na kawo maka ruwa, me za ka ci?" "Ban zo don na ci abincin gidan mijinki ba."
I'm here saboda sanin halin da kike ciki da kuma dalilin da yasa kike addabata a cikin barci na. Shiru ta yi masa, hawaye wani yana bin wani. Wata tsawa ya buga mata ya ce, "Talk, Abra, talk." Dogon numfashi ta ja tana ɗaga kai. Da sauri ya ƙaraso inda take tsaye. Ya kama hannunta zuwa kan kujera ya zauna da ita. Juyawa da sauri kuma ya nufi wajen deep freezer ya je ya buɗe. Ruwa mai sanyi ya ɗauka ya dawo inda take zaune. A lokacin har idanunta ya fara limshewa. Gefenta ya zauna ya kama fuskarta tare da bata ruwa. Tana sha yana ɗan bubbuga bayanta tare da shafa kanta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta saki, kanta ta ɗora saman cinyarsa. Zuciyata babu daɗi Faris, komai ya lalace, duniya ta juya min baya. Na san da kana kusa da ni da hakan ba zai faru ba. Bani da mafita, bani da mataimaki, bani da ikon faɗin abin da yake raina. Ubangiji ne zai mu maganin komai, ka taya na addu'a. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyya. Shiru ya mata har lokacin yana shafa kanta, ganin ta fara da hayyacinta ya sa ya ci. Kin ci abinci? Kai ta girgiza masa ya ce, to ɗaga ni. Kin wani haye min cinya. Murmushi ta tana faɗin, wallahi bacci ma nake shirin yi. Na ji cinyarka ta ƙara laushi. Ko? Ta miƙe tsaye tana faɗin, sure. Sai a lokacin ta shiga kallonsa. Maroon ɗin bowel ne jikinsa mai manyan zane, amma shara-shara haka bowel ɗin yake. A tafar singlet ɗinsa ana gani ya ƙara fari tas da shi. Ga ƙirjinsa da ya buɗe, fuskarsa ta fara cika da gemu da saje. Sai jajayen leɓɓansa da suke haske. Za ka iya tunanin ya shekaru 25 ko da bakwai haka. Ce mata fuska ya ce, yaya? Dariya ta tana watsa hannunta ta ce, you have changed totally wallahi, me kake ci a can China? Tunanin ki ke ƙara min lafiya. Idanunta a kansa ta kasa magana, yana ɗago kai suka haɗa idanu, ya zaro mata idanunsa ya ce, ki je ki kawo abinci Angel, stop looking at me haka nan. Kada ki fara ganin muni na tun ina kyau a idanunki. So ka taya ni. Waro idanu ya ce, wa ni? Ni Salman Kamal Kamis? Je ki kawai yaya, ina jiran ki. Haba mana Faris, yaushe rabon da mai girki tare? Girgiza kai kawai ya ce, aya ya gaskiya ba zan iya ba. Turo baki ita ta juya zuwa kicin ɗin. Ajiyar zuciya ya sauke, sai a lokacin hawayen da suke magala a idanunsa suka silalo a hankali. Da sauri ya sa hannunsa ya goge tare da miƙe ya bi bayanta. Duk abin da take da idanu kawai yake binta. Yana nan tsaye, da ƙyar ta samu yanka mata albasa da carrot. Babu jima ta kammala haɗa fried rice with chicken kebab. A plate ɗaya ta zuba ta saka two spoon. Ya riga ta tafiya, a zaune ta same sa kan kujera ta ce, baka gaya min ya mami na take ba da Abi. Ami, Granny are so much missing them wallahi. Shi dai bai ce komai ba ta ce, ga abinci. Ya ce, kefa? Girgiza kai ta ce, ba na ci. Ƙuri mata da ido kafin ya ɗauki spoon yana saukowa ƙasa. A nutse yake bata abincin tana ci har ta ƙoshi. Zamewa ta ta ɗora kanta a cinyarsa, idanunta a sama. Shi dai bai motsa ba sai girgiza ƙafarsa da yake. Hakan yi wa Abra daɗi domin sai ya zamana kamar rarrashinta yake, bai auna ba ya ji saukar numfashinta, bacci ya ɗauke ta. Tunanin Salman ya fara game da sauyin Abra, amma sai ya kasa gane gaskiyar al'amarin, sai ya alakanta hakan da sabuwar rayuwar da ta samu kanta a ciki. Ga kuma tafiyar da ya barta, wannan dalilin su ne suka sauya ta. Ya san tana son mijinta, tana kuma farin ciki da aurensa. Babu wanda ya san da batun zuwansa Najeriya, domin shi kansa bai tunanin cewa zai iya zuwa cikin gaggawa haka ba. Kairu ce ta bashi information na gidan Abra, kuma ya ci sa'a yana da aboki a Kaduna. Yana zuwa kuma bai sha wahala wajen mai gadin gidan ba, har lokacin da ya nufi ƙofar falon bai yi tunanin zai sanya Abra a cikin ƙwayar idanunsa ba. Sai gashi yana buɗe ƙofar ta sada shi da yayar tasa. Numfashi ya sauke yana kallon yadda take bacci, ta kankame hannunsa a ƙirjinta. Zuciyarta na ɗan buga a hankali. Zaki dawo gare ni, zaki zama mallaki na insha Allah yayata. Kwanciya ya fara tunanin gyara mata. Yana ƙoƙarin ɗaukan ta zuwa saman kujera ya ji an ce, well done Salman Kamal Kamis, well done masoyi na ƙwarai. Ko ba faɗa Salman ba ya san SP Adnan Aliyu Matawalla ne. Murmushi ya hankali ya ɗauki Abra ya kwanta saman kujera yana duba yadda baccin nata ya nisa. Hannunsa ya zuba cikin aljihu, idanunsa akan Adnan ba tare da ya ce komai ba. Adnan dama ba barin gidan ya ba, domin tun safe yana nan, kuma a lokacin da ya fita ya bar ƙofar a buɗe ne saboda bai tunanin zai jima ba. Sai gashi yana zuwa cikin garden ɗin gidan nasa har barci ya ɗauke shi a can. Wannan dalilin ne ya ba wa Salman damar ganin Abra cikin sauƙi. Adnan ya ce, da ka fahimci ka zama loser a soyayyar Abra, sai ka tattara kayanka zuwa China saboda kada a yi aurenta akan idanunka, right? Salman ya juya ya kalli Abra ba tare da ya kalli Adnan ba ya ce, I love her. Duk wani bugun zuciya na da soyayyar ta yake tafiya. Ban san adadin son da nake mata ba. Idan da a ce ni ne mijin Angela yanzu, ina da tabbacin da ta fi haka. Fari, ƙiba, kwanciyar hankali. Janye idanunsa ya daga kanta ya kalli Adnan ya ce, Loser? Haka kace? Ko baka da labarin saboda ina gab da raba ku aka tura ni China karatu? Baka da labarin soyayyar da Angel ke min kwatankwacin da bata yi maka ba? Ban san ina tunanin SP Adnan Aliyu Matawalle ya tafi ba. Da ya kasa gane cewa ba soyayya yan uwantaka Abra ke min ba, soyayya ce irin ta miji da mata. Tafa hannu Adnan ya shiga yi kafin ya ce, "Ka ce duk a saboda farin cikin Abra aka haɗa baki da kai wajen munafurta ta, ko ka kasa faɗa mata cewar Mejo Kamal Kamis ba shine ya haife ta ba." Dariya fara sai irin ta Abi sak kafin ya riƙe ƙirjinsa sosai ya ce, "Masoyi na gaskiya shine zai guje ɓacin ran wacce yake so. Abura matsalar da ta shafa, amma na ji ina ma ni ne wanda aka tsinta ba ita ba. A kuma ranar da na san ba a ciki ɗaya muka fito ba, na gane cewar ina tsananin so da ƙauna Abura, ina mata son da ko rabinsa ba kai mata ba. Ban taɓa zama loser akan abu ba, haka ba zan fara akan soyayyar Abura ba. Ka sanya a ranka tamkar ajiya haka take a wajenka, tabbas zan dawo na amshe ta a hannunka a lokacin da babu abin da ka isa ka aikata. Do you love me, Faris?" Suka ji saukar murya Abura a kunnuwansu. Runtse idanunsa ya kasa juya ya kalle ta. "Mene yasa Faris? Ashe ka san gaskiya wace ce ni ka kasa faɗa min? Kana tunanin rashin faɗa min zai sanya ni farin ciki? Ina yarda da junanmu da mukai? Ina kariyar da kace zaka bani tana ina?" Shiru kawai mata, da sauri ta ƙarasa gabansa ta ce, "Magana nake, Faris." Idanunsa da suka jazur ya buɗe tare da zuba mata su. Ya ce, "Ki bar wannan maganar, yaya." "Me yasa zan bari, Faris? Ka faɗa min gaskiya, say something. Salman Kamal Kamis, say it." Ta faɗa tana jijjiga shi idanunsa a kanta, ya riƙe hannunta ya ce, "Saboda ina son ki, ina son ki, Angel. Na buɗe idanuna da ki, na rayu da ke. Mun tashi tare da soyayyar juna, ina jin ki a zuciyata, ina kishin ki tun ban san wace ce ke ba. Na ɓoye miki gaskiyar al'amarin saboda farin cikin ki. Ina son ki dawwama cikin farin ciki. A duk sanda kika gane cewa Abi ba shine wanda ya haife ki ba, kina iya zama wata Abrar ba wacce na sani ba. A lokacin kuma na fahimci tsanar da mami ke miki haka ne sanadi. Daga nan kuma soyayyar da nake miki ta fara juya zuwa so na aure. Na kasa fahimtar da ke how much I love you, how much I care for you. Kullum cikin tunanin ni kanin ki kike. Kallon yaro kike mai, Angel. So I have no choice, wanda yasa dole na ja baki na na shiru. Ina kishin mutumin da kika aura." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Abra ta faɗa. Is that the reason da yasa Faris ya yi kissing nata a lokacin da zai bar ƙasar? Ta kasa fahimta. Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Me yasa ka tafi ka bar ni? Ba ni da laifi. Mami ta shirya komai saboda na faɗa mata son ki nake, ƙaunar ki nake. Gaba ɗaya plan ɗinta ne. Babu wanda ya san da zuwa na ƙasar nan a family. Kai da ce ta bani information inda kike zaune da komai. Ba da farin ciki, yaya. Ban ga alamar kina farin ciki da wannan auren da kike ba." Abar ta kasa cewa komai domin bata san da wace kalma za ta yi amfani da ita wajen faɗa Salman cewa ba ta jin daɗin auren ba, kuma ba ta da ikon faɗa masa komai. Ajiyar zuciya ta sauke, "Ta yaya zan farin ciki, Faris? Ba ka tare da ni. Rashin ka ne sanadin shiga ta cikin wannan halin." Adnan da ke tsaye ya daka wa Salman tsawa ya ce, "Out of my house, loser." Girgiza kai Abar ta ce, "No Salman, kada ka tafi, akwai abin da nake son faɗa maka." Kaw Adnan ya ɗauke ta da mari. Haushi, baƙin ciki, kishi suka taso masa a lokaci guda kafin ya ce, "Kina matsayin matata kike magana da wani banza ɗan iska under age? You are mad, Abra." A zafafa Abra ta ce, "Salman ɗin shine ɗan iska?" Adnan ya ce, in a capital letter, "Yes, ɗan iska kawai. Akwai abin da zaki ne?" Abinka da mai haƙuri gaba ɗaya ta kansa tana ɗaga murya ta ce, "Sai dai idan kai ne." "No Abra, don't try, he's your husband. Kar ki ƙarasa." Salman ya faɗa haka cikin tsawa, kuka ta sanya ta ce, "Baka ji ya ce maka ɗan iska ba? Bayan shi, shut up, na ce ki shiru. And so what dan ya ce min ɗan iska? No matter what, kada ki kuskura ki aibata mijinki." Numfashinta ne ya fara sama tana ƙoƙarin kiran sunan Salman amma ta kasa. Lu tai za ta kifa, Salman ya yi kanta kafin ya ƙarasa Adnan ya kai masa duka a ciki tare da ɗauke sa da wasu maruka ya ce, "Useless wanda ba shi da rabo, wallahi tallahi zan illata ka anan. Kai da Abra kuma har abada ba za ta sake ganin ka ba, kuma ba za ka sake ganin ta ba. This is my promise, ka saka a ranka, sai dai ku haɗu a Darussalam. To zan nuna maka cewa a rayuwa Salman baya taɓa zama loser, baya neman abu ya rasa. Salman a kullum cikin samun nasara yake. Ko yara nawa za ku tara, duk tsufan da za ka sanya ta yi, duk lalacewar da ta yi, ka ɗauka ita ɗin ajiya ce a gare ka, zan dana ɗauke ta. Abra is my life, just wait for me." Yana faɗin haka ya waje kai tsaye kuma airport ɗin Kaduna ya nufa. Ya ci sa'a kuma akwai jirgi, babu jimawa jirgin ya keta hazo a karo na biyu zuciyoyi biyun suka sake rabuwa. Faris, Faris, Faris shine kawai abin da take maimaita cikin fitar hayyaci. Adnan da ke tsaye yana huci, Cikin masifa ya ce, "Ki daina kira mini sunan wani gardi a cikin gidan aure na." Duk da halin da take ciki na tashin hankali, bai hana ta duban shi a fusace ba tare da faɗin, "Ba zan daina ba ɗin. Na faɗa na maimaita, Salmanin Faris, namijin duniya, yaro mai halin manya. And lastly, I love him with all my heart." Bata ƙarasa ba saboda wata damƙa da Adnan ya mata. Cikin zaro ido ya ce, "Ko me zaki faɗa ki faɗa, amma ki sani ke da shi har abada. Na riga na gina katangar ƙarfi a tsakaninku wadda ba za ta taɓa rushewa ba." Ya ƙarashe maganar tare da wance kalar da ita. Kafe shi da idanunta da suka ƙemashe. Babu alamar hawaye a cikinsu, bata ce komai ba, sai haki kawai take da rawar jiki. Tsaki ya ja tare da yin kwafa ya juya ya bar falon. Sai a lokacin wasu hawaye masu ɗumi suka samu damar zubowa daga cikin idonta. Slowly ta buɗe idanuwan da tana shakar ƙamshin Salman da har lokacin bai bar falon ba. Zuciyarta cike da tsananin shauƙinsa. "Me yasa ka sake tafiya ka bar ni a karo na biyu a lokacin da nake tsananin buƙatar ka a kusa da ni? Why, my Faris? Yaushe za ka ƙara dawowa gare ni?" Ta faɗi haka a fili cikin tsananin damuwa da ƙunar zuci. Hajiya Na'ima ce kwance akan doguwar kujera a falon gidansu. Idanunta a lamshe, tana tunanin abin da ya same ta. Siririn tsaki ta ja saboda yadda hayaniyar da Anti Suwaiba da Uncle Faisal ke yi ta cika mata kunne, ga yunwa da ke damunta sakamakon kasa cin abinci da ta yi. Cikin takaici ta buɗe idonta tare da miƙewa ta tashi ta shiga ɗakin mahaifiyarsu. "Wai don Allah mama, har yanzu su Anti Suwaiba ba su girma da wannan faɗace-faɗacen ba? Ni fa shi yasa ban fiye son in zo gidan nan in zauna ba." Daɓe baki mama dai ta ce, "Ina za su girma? Ai ita Suwaiban ce ba ta jan girmanta, shi yasa shi kuma ya raina ta." Cike da takaici Na'ima ta ce, "Allah ya sauke to. Ni yunwa ma nake ji, kuma gaskiya ba zan iya cin wannan tuwon da anti ta caɓa ba. Sai ki fitar da kuɗin ki ki sai abin da zaki iya ci. Dole nama." Na'ima ta faɗa haka tare da ficewa daga ɗakin. Tunda Mejo ya dawo gida ya rasa me yake masa daɗi. Idan ya tuno halin da damuwar da ya baro Abra a ciki, sai ya ji damuwarsa ta ninku. Babban problem ɗin kuma bai san ta inda zai fara neman asalinta ba. Dan tun farko da ya kalle ta bata yi masa kala da 'yan ƙasar nan ba, ta fi kala da half caste. Haka ya shirya yau da safe ya koma gurin aiki cike da ƙudurin fara bincike akan Abra don gano asalinta kamar yadda ya mata alkawari. Zaune yake shi kaɗai a cikin ƙawataccen ofis ɗinsa, yanayinsa kaɗai zaka kalla ka san yana cikin damuwa. Duba da yadda yake yawan yamutsa kwantacciyar sumar kansa game da sauke numfashi akai-akai. Runtse idonsa ya lokacin da kalaman tsohuwar da ko fuskarta bai gani ba suke masa amsa kowa a cikin kunnuwansa a karo na babu adadi. "Malam ya mutu, ya tafi ya bar mu a lokacin da muke tsananin buƙatarsa a cikin rayuwarmu. Ubangiji baya barin wani don wani ya ji daɗi, kuma duk wanda ya mutu kwanansa ne ya ƙare, amma mutuwar malam tana da sanadi. Har abada ba za mu taɓa manta da asibitin nan da mara mutuncin likitan da ya ƙi zuwa ya duba malam ba, saboda Ubangiji ya ba shi dama sai ya amfani da ita ya dinga wulaƙanta talaka marasa ƙarfi maimakon ya amfani da ita ta hanyar da za ta kai shi ga shiga aljanna. To insha Allahu a dalilin wannan wulaƙancin nasa sai ya da na sani da nadama wata rana, insha Allahu sai ya kuka da idonsa." A jiya bayan mutuwar tsohon da Jamila ta dinga masa nacin ya je ya duba shi, ya sauka ƙasa da niyyar fita, ya ji tsohuwar tana wannan maganganun cikin kuka ta windon baya na emergency room. A lokacin murmushi kawai ya wuce, cikin ransa yana mamakin ƙarfin hali irin na talaka. Shi bai biya kuɗin da za a duba marasa lafiya ba, kuma ya dinga masifa don ba a duba shi ba, sai dai me. A lokacin da ya zo bacci sai maganganun nata suka dinga yi masa amsa kowa, tamkar a lokacin take faɗar su. Yau ma yana tashi ya ji maganar tsohuwar tana da masa. Abin ya bashi mamaki ba kaɗan ba, don ba wannan ne karon farko da aka taɓa jifan shi da miyagun kalamai ba, waɗanda suka fi wannan muni ma, amma ko kaɗan ba sa damunsa tunda ya san akan aikinsa yake. Tsaki ya ja tare da jan numfashi ya ɗan buga tebul ɗin gabansa cikin takaici da haushin zuciyarsa da ta damu da maganganun tsohuwar har take ƙoƙarin jefa shi cikin damuwa. Buɗe ƙofar ofis ɗin da aka yi tare da sallama ya saka shi buɗe kyawawan idanunsa. Amsawa yana binta da kallo, Nurse Jamila ce. Cikin girmamawa ta ce, "Barka da yamma, doctor." Gyaɗa mata kai kawai yayi. "Dokta, ɗan gidan Sanato Shatima aka kawo, asma ɗinsa ce ta tashi." Kafin ta gama rufe baki ya miƙe cikin sauri tare da faɗin, "Subhanallah, maza maza a kai shi VIP room. Ki sanar da Dr. Jibril da Lukman su je su bashi taimakon gaggawa, ga nan zuwa yanzu nan." "Okay doctor," ta faɗa tare da juya ta fice. Zuciyarta cike da tsananin mamaki halin irin na Bulama. Yadda yake rawar jiki saboda an ce an kawo ɗan masu hannu da shuni. Sai ta tuno jiya bala'in da ya dinga yi mata kamar zai cinye ta ɗanya akan yunƙurin allura da ta so yau tsohon da ya rasu. A lokacin ma kuka take na tausayin bayan Allah, amma bai damu ba, ya dinga zazzaga mata masifa tare da gargaɗin kar ta ƙara masa irin haka.
Ita bata ma san wa ya faɗa masa ba. Tafiyarta, maganarta da yadda ƙwayar idonta ya juye zai saka kallo ɗaya idan an yi mata a gane cikakkiyar 'yar shaye-shaye ce. Tafiya take cikin rangaji kamar za ta faɗi. Abdul da ke cikin motar yana kallon ta, zuciyarsa cike da mamakin yadda cikin lokaci ƙanƙani ta saba da shaye-shaye over. Ko wanda yake harkar shekara da shekaru ba zai nuna mata yawan shan abubuwan maye a kullum ba, domin ta mayar da su tamkar ruwan shanta da abincinta. Yanzu kullum da sassafe take ficewa, ba ta dawowa kuma sai dare. Weekend ne kawai idan Bulama yana nan take taka tsantsan. A haka ta shiga fat ɗin Hajiya Saudat. Tana hakimci akan kujera ta miƙe ƙafa ɗaya kan ɗaya, cikin masu aikin gidan tana mammatsa mata. Wata kuma na mata firfita da mafici na alfarma tamkar wata sarauniya. Duk da air conditioner ɗin da ke falon, sai wata da ke yayyanka mata fruit tana ɗauka tana ci kamar bata so. Idanunta akan Flexima TV tana kallon wani Indian film. Yadda Minal ta buɗe ƙofar falon da ƙarfi ya sa su kallon wurin cikin sauri. Tana ɗan tangaɗe ta ƙaraso ta zauna a kusa da mahaifiyarta. Wata irin faɗuwar gaba ta riske Hajiya Saudat. Cikin tsananin kaɗuwa take bin 'yar tata da kallo. A fusace Minal ta ce wa masu aikin, "Uban me kuke kallo a jikina? Kun wani zura min ido kamar baƙaƙen mayu. Ku tashi ku bar falon nan." Ta yi maganar cikin ƙaraji da tsawa da murya irin ta mashaya. Ko gama rufe baki ba ta ba suka miƙe sumsum suka fice. "Menene haka, Minal? Warin me nake ji yana tashi a jikinki?" Hajiya Saudat ta tambaya a firgici. Cikin maye ta ce, "Don't worry, Mom, ba wai wani abu bane, just ka." Bata ƙarasa ba Hajiya Saudat ta ɗaga hannu da nufin wanka mata mari. Ko me ta tuna? Sai kuma ta fasa, ta yarfar da hannu gefe ta shiga girgiza kai tana faɗin, "Na shiga uku. Shaye-shaye kika fara, Minal. Me zan ce wa mahaifinki idan ya gano hakan? Waye jefa ki a cikin wannan mummunan rayuwar? Koma waye ya cuce mu. Ki faɗa min waye. Wallahi sai ne shari'a da shi tun da ya gurɓata min rayuwarki." Minal da bata fahimtar abin da take cewa ta miƙe tare da faɗin, "Oh Mom, ya kike faɗa haka kamar wani haushin kare? Ko Dad ne ya ɓata miki rai? In shi ne kawai ki ɗan mammasge shi." Cikin takaici Hajiya Saudat ta lalewa shar ta kunduma tare da fashiya da kuka tana yi wanda ya ɓata mata rayuwar ya Allah ya isa, maimakon cewa ‘yar tata addu'ar neman shari'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata, ana nake mai cewa bisalam.